Kullum rikici, kullum jayayya, kullum fitina. An gane wannan? Ƙaryatar da malaman musulunci, suka da zagin sahabbai, sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam a fakaici. Kun ga akwai malamin da ya ce ƙa'idodin da duka malamai suke amfani da su na hadisi shi bai aiki da su, ko? Ya ce yana da nashi ƙa'idodi. To ta hanyar amfani da waɗannan ƙa'idodin zai ɗauki hadisai ya fassara. To idan ka fassara hadisai bisa ƙa'idodin shi, hadisan da suna yabon Annabi sai kaga kamar zagi Annabi suke yi. Sai ya ce ai a littafin Bukhari an zagi Annabi, an ci mutunci Annabi. Duka malaman duniya tun daga zamanin farko Annabi na rayi, ƙa'idar da ake amfani da ita ya aje ta, ya ɗauka tashi. Shi yasa littafan sun fi shekara 1000 da wallafawa ana karatunsu, baka taɓa jin an fassara su yadda ya fassara su ba, saboda shi yana da tashi ƙa'ida ta fassarawa, yana da tashi ƙa'ida ta ingantawa, yana da tashi ƙa'ida ta komai. To idan ka hau wannan ƙa'idar sai ka ji kana fassara hadisai waɗanda yanzu kamar Sahihul Bukhari, ko a ƙasar Hausa malami nawa ne ya karantar da Sahihul Bukhari? Amma ba a taɓa jin hadisan da yake kawowa cikin Bukhari ba, ko? Ba a taɓa jin zagi Annabi cikin Bukhari ba, sai gare shi sannan aka fara ji. So irin wannan tashi ƙa'ida ce. To sai a ce Bukhari ya zagi Annabi? Shi ya zagi Annabi, shi da ƙirƙirar ƙa'idar da ke fassara hadisan na a matsayin zagi, alhali hadisan suna yabon Annabi ne. An gane wannan? Hadisi na yabon Annabi sai ya ce hadisi na zagi Annabi. Sannan babu lafazi cikin hadisi sai ya ɗauko lafazin ya ƙara, ya ɗauko hadisi munkari ya ce hadisi ne sahihi. Yana so ya soki Anas bin Malik, ya soki babban malami Ibnu Asakir, sannan ya soki malaman sunna ga baki ɗaya. Sai je ya ɗauko hadisi a wannan littafin na Tarihu Madinati Dimashq, shine Tarihu Madinati Salam na babban malamin musulunci Alhafiz Abul Qasim Ali bin Hassan, wanda aka fi sani da Ibnu Asakir a Dimashqi. Sai ɗauko littafin. Littafin asalin malami ya yi shi mujalladi 74. To sai aka yi fihirisa da sauran aikace-aikace waɗanda ke sauƙaƙa ma karatun, sai ya koma mujalladi 80. To idan ka ɗauki mujalladi 74, sai wata madaba'a sai ta game mujalladi biyu sai ta buga su wuri ɗaya, kaga za su tashi 37, ko? To wannan mai 37 ne, ƙarƙashin mujallar na 23. In ka ɗauko daidai shafi na 759 zuwa shafi na 760 har zuwa da 61, ƙarƙashin tarjama ta 563, tarjama Ali bin Muhammad bin Al-Qasim bin Balag Abul Husaini Al-Muqri, Imamu Jami'i Dimashq, ya ɗauko hadisi cewa wai manzon Allah iske Anas ɗan Malik yana wanka tsirara. Manzon Allah ya ce ma Anas ɗan Malik, wankan Juma'a ko na janaba? Ya ce mishi a'a, na janaba. Ya ce to taho. Ya karantar da shi, ya ce idan mutum ya yi wankan janaba dole ne sai ya wanke wasu wurare 12, wurare bakwai a cikin fuskar shi, wurare uku daga ƙirjin shi zuwa cibi, wurare biyu kuma a ƙarƙashin shi. Wai manzon Allah ya riƙe gwada ma Anas, Anas buɗe ƙafafunka, sai manzon Allah ya sa hannu ne ce inda dubura Anas, ya ce sai ka wanke nan. Sannan ya taɓa nan na Anas, ya ce nan nan, yana gwaggwada mishi. Wanda cikin ma hadisin babu ambaton duka wannan abin da ya faɗi. Sannan malamin da ya kawo wannan hadisin ya ce haza hadisin munkarin bimarratin.
Wanga hadisi munkari ne number one. Shi Ibnu Asakir da ya ce munkarin hadisi ne number one. Malamai suka ce Ibnu Asakir ma har ya rage, ai haza hadisin mawdu'un, hadisin ƙarya ce aka ƙirƙiro ma annabi. Amma da ya ce bai sanadin sahihin, wanda isnadi ne mai duhu. Sannan cikin hadisi akwai larabci, kurarren larabci. Annabi ke kurarren larabci? Wa ya kai annabi iya larabci? To yana cikin alamomi na gane hadisin ƙarya a samu kurarren larabci. To yana mai tabbata muku hadisin ko fassara shi bai iya yi. Da ya zo wajen fassara kalmomin faɗi yaka yana ta gudu, yana ta gudu, yana ta gudu, ya kasa fassara su. Ga yana a cikin Silsilatul Ahadisi Da'ifa, shi ma an ɗauki hadisin an yi fata-fata da shi, an tabbatar da cewa hadisi ne wanda bai ko haɗu da ƙamshin inganci ba tukun, hadisi ne maudu'i. Ibnu Asakir da kanshi ya faɗi. Sannan manzon Allah bai iske Anas na wanka yana tsirara ba, sai da Anas ya gama wanka ya sa suturar shi, sannan ya ce zo ya zauna. Sannan cikin hadisi aka ce ya karantar da shi, ko ba nuna mai ya kai ba, ce mai ya zo zauna. Ya ce yana cikin Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani, yana fira da 'yan jarida fa, yana fira da 'yan jarida fa bayan an hana shi karantarwa. Amma abin da yake faɗi yana cikin Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani, ya faɗi lambar hadisi, wai manzon Allah ya buɗe ƙafafun Al-Husaini bin Ali, ko ya kama al'aurar Al-Husaini bin Ali yana tsutsa. Wallahi ƙarya ce yake yi. Don haka wai waɗannan littattafan su ne yake magyara. So haka al'amari yake. Wani ta kurin ya ce a zo a zauna da shi, mutum nawa ya ce a zo a zauna? Ya zo an zauna? Ko ni nan na yi karatu na ce a zo a zauna. Da na fitar da matsaloli ɗaiɗaya har matsaloli 22. Daga baya na zarce su, matsalolin suka wuce 50, waɗanda na yi nufi in ɗauke su sati-sati, ɗaya bayan ɗaya, in walwale su, abin da yake faɗi kuma in gwada ƙarya ce. To sai Allah ya sa na samu matsala ta rashin lafiya. Tun lokacin nake cikin rashin lafiya mai tsanani, haka dai nake ta fama da jiki, ana ta tashi faɗi tashi faɗi. Amma duk lokacin da na samu isasshen sauƙi, na ɗauki alƙawalin zan ɗauki waɗannan matsaloli. Idan ya faɗi hadisin, zan ɗauka hadisin duka inda ya fito, a zo a karanta shi, a yi bayani ku ji. Hadisa annabi ba su zo da komai ba face girmama annabi. In ka ji hadisi yana suka annabi, to duba za ka tarar da hadisin nan ba ingantacce na ba. Wasu maƙaryata ne aka yi haya su shigo su kawo mummuna hadisi don su soki annabi. Malamai suka ce sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙayyada wasu malamai nuƙadu suka yi tsaye, duk ƙaryar da aka yi ma annabi sai da suka kore ta, suka tabbatar da gaskiyar abin da ya tabbatu na hadisan annabi, waɗanda duk wanda ya bi su ya shirya, wanda ya kauce musu kuma ya halaka. Don haka su Imamul Bukhari ba su yi ma annabi munafurci ba. Sannan sahabban annabi su Anas ibn Malik da makamantansu ba su yi ma annabi munafurci ba. Sannan na ji wani na cewa wai ai abin da ya kamata a zauna a ɗauko Abubakar a sa shi a aza shi ga faifai a ƙasa, wai in ta tabbata mutumin ƙwarai ne, sannan in sun zagi Abubakar sai a ce su yi laifi. In ko ta tabbatu ba mutumin ƙwarai na ba, in sun zage shi to a bar cewa su yi laifi. Shi ma Umar a mai haka, sannan Uthmanu a mai haka, sai ya shiru.
Sai muka ce shi ma Ali a mai haka ai. Duk abin da ya ci Abubakar, ya ci Umar, ya ci Usmanu, bai bari Ali. Duk abin da ya ci waɗannan bai bari Ali. Sannan waɗannan da Abubakar da Umar da Usman da Ali masoyan juna ne. Allah ya faɗi ya ce ruhama ubainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Don haka har wani ke buɗe baki, wai shi wannan malamin fa wanda ke shakar iska a cikin Najeriya yau, wai ya fi irin Abubakar da Umar guda miliyan 1000. Wai yau har ya kai matsayin ya wuce malamai su ɗan Fodiyo, su Malam Abdullahi bin Fodiyo, duk ya wuce su. Ya wuce magabatan su ɗan Fodiyo iri su Imamu Suyuti, ya wuce su Ibnu Hajarin, su Zahabi, ya wuce su Bukhari, su Muslim, ya wuce su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Malik, ya wuce sahabban Annabi irin su Abu Huraira, irin su Anas ibn Malik, ya wuce sahabban Annabi har ya kai ga ya wuce irin Abubakar da Umar guda miliyan 1000. Annabi Ibrahim ya wuce Annabi Musa, ya wuce Annabi Nuhu, ya wuce Annabi Isa, sannan a ce ya wuce Annabi Muhammad, ya wuce Allah. To ai ya taso da sannu sannu yana wucewa, yana wucewa, mota tashi gudu gare ta. Yanzu ya wuce sahabbai, annabawa na hannu, yanzu yana kada kai ne da su. Zai wuce su kuma ya wuce Annabi Muhammad, sannan ya wuce Allah, sannan ya waiwayo ya ce ana rabbukumul a'ala. To ko haka ya faɗi, Fir'auna ya riga shi ai. Aina Fir'aun wa Hamana wa Qarun, ina suke waɗannan? To ma dalla qaumun, a saurara, ba da hudan kanu alaihi, mutane ba su ɓace ba bayan shari'a wadda suka zamo a kanta, illa utul jadala, face an ba su jidali. Sun matala hazihi aya, sa'an nan sai Annabi ya karanta wannan ayar, bal hum qaumun khasimun, yace a'a ha, su mutane ne masu yawan.